Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A bidiyon da ya gabata mun yi nuni akan yadda ake P2P a OKX Exchanger. Tun daga takaitaccen bayani akan P2P da dalilin wanzuwar P2P a duniyar cryptocurrency har zuwa yadda za mu sayi dala ɗin sannan a tura mana ita a OKX ɗinmu. Sannan a ƙarshe aka yi nuni akan yadda ake sayan coin a OKX Exchanger, wanda an yi amfani da KuCoin a matsayin wanda za a yi nunayya da shi. Abin da ya rage mana shine yadda mutum zai sayar da coin ɗin shi a cikin exchanger ɗin ta OKX. Ƙarshe kuma za mu nuna kuma yadda mutum zai fitar da kuɗinsa daga exchanger ɗin zuwa bankinsa na gida. To da farko dai, domin sayar da coin, mutum zai taɓa search icon ɗin nan. Waɗansu kuma za su ga search icon ɗinsu yana sama ne, to kowa ma a ina yake, mutum in ya clicking a kansa, in ya taɓa search icon ɗin, sai a yi searching ɗin sunan coin ɗin da ake so za a sayar. Bayan ya bayyana kamar haka, sai a taɓa shi, zai buɗe mana nan. Sai mu sake taɓa nan wajen da suka sanya trade. Bayan mun taɓa trade, zai buɗe mana nan gurin. Again, sai mu taɓa inda aka rubuta sell ɗin nan. Za mu ga adadin coin ɗin da muke da shi a nan, ma'ana adadin abin da ya rage mana namu na ko ɗin da muka ci za mu siyar a nan. Sannan kuma da kwatankwacin ƙimarsa a kuɗin dala, za mu ga farashin ƙimar nasa a nan. Da haka kawai sai mu rubuta adadin wanda muke so za mu sayar ɗin a nan. Bayan mun fitar da adadin da muke so za mu sayar, kawai sai mu danna nan wurin da aka sanya sell ko. Za su ce mana order placed, ma'ana yanzu mun sayar da ko ƙwara 1.8. Idan muka dawo ɓangaren asset ɗinmu, za mu ga muna da dola ƙwara 5.3, ita ce kuɗin ko ɗin da muka siyar yanzu. Don haka yanzu abin da ya rage shine za mu je mu sayar da wannan dola ɗin guda 5.3 a kasuwa, ma'ana mu cefanar da ita. Mu kuma sai a turo mana da kuɗin da yake ƙimar wannan dala ɗin a cikin bankinmu. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, kafin mu ida tafiya sayar da ita USDT ɗin, idan muka lura ai tana ɓangaren trading account ne. To in dai haka ne, tun da sayarwa za mu yi a yanzu, to dole sai mun dawo da ita dala ɗin daga trading account mun mai da ita ɓangaren funding account. Sai dai fa kar waɗannan abubuwan su rikita mu. Abin da za mu riƙe kawai shine idan mutum siyan coin zai yi a cikin kasuwar, to dole sai dala ɗinka ta kasance tana cikin ɓangaren trading account ne. Idan kuma ita dala ɗin kanta ake so za a siyar ko kuma za ka fitar da ita wani waje zuwa wata exchanger ɗin, to dole sai sun kasance a ɓangaren funding account ne. Yawa, bayan mun sanya adadin USDT ɗin da za mu ɗauko daga trading account mu mai da ita funding account, sai kawai mu danna confirm. Zai ce mana transfer successful. To alhamdulillah, yanzu kai tsaye bari mu tafi inda za mu sayar da dala ɗin. Bayan mun dawo nan home page ɗinmu, za mu danna nan da aka sanya buy crypto. Sai dai wanda ya kasance kamar su ma sababbi ne a buɗe OKX, wani lokacin in dai baka taɓa trading ba, buy crypto ɗin ba za ka gan shi ya bayyana a nan ba, za ku gan shi ne kamar haka. To don haka in kaga a haka ne ma, misali in mutum zai zo zai P2P, to nan za ku clicking, za ku je ku yi P2P ɗin. Bayan mun danna buy crypto, sai mu zaɓi option na biyu, wato P2P trading. Bayan ya buɗe mana nan, sai mu taɓa daidai nan wurin da aka rubuta sell. To sai dai wani hanzari ba gudu ba, again mun tafi za mu cefanar da dala ɗinmu a kasuwa a yanzu. Sai dai wani zai tambaya cewa idan mun cefanar da ita dala ɗin, shin a wani account za a tura mana kuɗin? Amsa, sai na ce dole sai mun fara adding ɗin account namu a OKX ɗin, ta yadda wanda ya sayi dala ɗin a hannunmu zai tura mana da kuɗinmu ta cikin wannan account ɗin da muka yi adding a OKX ɗin. To sai dai ta yaya za mu yi adding na account namu a OKX ɗin? Amsa shine yanzu zan nuna mana yanzu yadda za mu yi adding na payment method ɗinmu a OKX. Da farko mu kalli can ƙasa, za mu ga nan wurin, sai mu taɓa shi, zai buɗe mana nan shafin. Sai dai mutum kafin ya yi adding na bank account nashi, dole sai ya tabbata cewa ya yi verify na email ɗin shi da kuma phone number ɗin shi a OKX, sannan ma za su ba shi dama ya yi adding. Wanda kuma a bidiyon mu na baya mun yi nuni akan yadda ake verify ɗinsu, wanda yake da buƙata zai iya komawa ya gani. Abu na gaba, za mu taɓa nan wurin da aka sanya payment. Za mu yi verify na fingerprint ko kuma pattern, ya danganta da wanda mutum ya ɗora a wayarsa. Abu na gaba, sai mu taɓa add now. Za mu sake taɓa nan wurin Da aka sanya "Select payment method". Idan muka taɓa, zai buɗe mana nan, wanda kuma ɗayan biyu ne: ko dai mutum ya duba a cikin waɗannan jeren giyar bankunan da aka jero, idan har akwai bankinka a ciki sai ka zaɓa, ko kuma kawai ku taɓa na farko da aka sanya "Bank transfer". Za mu ga jeren giyar boxes guda biyar sun bayyana. Akwati na farko, ana so mutum ya sanya sunansa, sai dai duk wanda ya zo zai ga sunansa automatically ya bayyana a gidan. Hakan yana nufin ba zai yiwu ya canza ba. Idan ka taɓa shi ma baka za ka ga baya taɓuwa. Amma idan ya zamana an samu matsala, sunan bai zo iri ɗaya ba da na banki, to idan mutum yana so ya gyara, dole sai ya koma profile nashi inda ya KYC a baya, sai ya editing na suna. Yauwa, sai gida na biyu, ana so mutum ya sanya account number ɗin shi a nan, wanda sanya account number ya zama dole, ba mafita sai ka sanya shi. Sai na gida na uku, mutum zai sanya sunan bankin da yake amfani da shi a gida na biyu. A na uku kai, ya danganta da kalar bankin da mutum ke da shi. Sai gida na huɗu, mutum zai sanya bank code ɗin shi a nan. Sai dai taya mutum zai gano code na bankinsa? Amsa: kawai za ku ziyarci Google, sai ku rubuta sunan bankin naku, a gaban sunan bankin kuma sai ku rubuta kalmar "swift code", sai ku yi searching. Kawai za ku ga code ɗin ya bayyana makamancin irin waɗannan. Sai ku yi copy, sannan ku koma OKX ɗinku, sai ku yi pasting nashi. Sai dai mu sani cewa kowane banki code ɗin shi daban. Sannan abu na ƙarshe, za mu danna nan, za a tura mana lambobi ƙwara shida na code akan layinmu da muka verify da shi a OKX. Don haka za mu ɗauko code ɗin yanzu sai mu sanya. Sannan sai mu bibiyi dukkanin abin da muka cike a yanzu. Sai mu ga idan da kuskure ko da gyara, sai mu gyara. Idan kuma komai mun tabbatar ya yi daidai muka yi, sai kawai mu danna save. Shikenan, yanzu mun yi adding na payment method namu a OKX. Wanda idan mai sayan dala ɗin ya saya, to OKX za su bashi wannan details ɗin ne na account namu, ya turo mana da kuɗin ta ciki. Wanda kuma yake da buƙatar ya zo ya editing ko ya gyara ko ya canza ko ya ɗora wani account ɗin, zai iya zuwa ya ɗora ko ya gyara daga baya. Yanzu dai bari mu komo mu zaɓi wanda za mu sayarwa da dala ɗin a wajensa. Kamar yadda mutum, misali in mun tashi mu ne za mu buy, ma'ana za mu sai dala ɗin, muna la'akari da wasu abubuwa ne kamar na order size, percentage accuracy, transactions ɗin shi da kuma farashin da yake so zai siyar mana. To in mun tashi siya, muna la'akari da wannan. To kai ma yanzu da zaka siyar, za ku yi la'akari da waɗannan abubuwan na order size, percentage accuracy da transaction da sauransu, wanda mun yi bayanin su sosai a wancan bidiyon. Yanzu dai bari mu duba mu ga wanda ya kamata mu sayarwa da dola ɗin. Yauwa ga wani fast trader, sunansa kenan, ya ce shi zai sayi dola ɗin akan farashi ₦440 a duk ƙwara ɗaya. Don haka bari mu sayar masa. Don haka za mu danna sell, ma'ana mun zaɓe shi, za mu siyar masa da dala ɗin. Sai mu sanya adadin dala ɗin da za mu sayar masa. Idan kuma duka kake so za ka siyar, kawai sai ku danna all. Abu na gaba, sai mu danna sell USDT. A nan ana so mu sake confirming, ma'ana mu tabbatar da komai mun yi shi daidai. Daga nan kuma sai mu sake danna sell. Bayan mun danna sell, za a ce mana "Pending for buyers payment". To yanzu a halin yanzu da muke ciki, babu wani abu da mutum zai yi a yanzu. Kawai dai za mu yi ta dakon, muna jiran faɗowar alert na kuɗinmu. Ma'ana shi wanda muka siyar wannan fast trader, za mu jira har sai ya turo mana da kuɗinmu, sannan za mu iya yin wani abu. Sai dai wani lokacin yana ɗaukar lokaci mai tsayi kafin wanda zai sayi dala ɗin naka ya turo maka da kuɗin ta bankinka, ya danganta. Wani zubin har fin awa 1 yana kaiwa. Amma kuma da zarar time frame ɗin da aka ware na order ɗin ya kammala, ma'ana ya ƙare, ya gama irga kansa, to automatically order ɗin za ta tsinke kanta. To da haka mutum sai dai ya ƙara dawowa ya nemi wani mai siyarwa sai ya siyar masa. Hakan yana faruwa ne sakamakon wataƙila shi wanda zaka siyarwa baya kan online ko kuma baya kusa da wayarsa, bai ma san ka yi placing order ɗin ba. Sannan idan aka samu akasi, ba fata ake ba, za ku iya taɓa nan wajen domin ku kira shi kai tsaye a waya, ku ji ku bi kadin abin da yake faruwa, ko kuma ku taɓa nan domin ku tura masa saƙon rubutu da sauransu. Sannan mu sani cewa fa a halin yanzu mutane biyu Da kai mai siyarwa da shi wanda zai sayi dala ɗin naka a gurinka, dukkaninku OKX za ta riƙe account ɗinku ne, ma'ana za ta riƙe a hannu, babu shiga babu fita. Ma'ana ba ku isa ku fitar da wani abu ko ku shigar da shi a cikin account ɗinku na OKX ba har sai an kammala cinikin a tsakaninku kuma ya kammala. Kun ga kenan babu batun ɗaya daga cikin mutane biyun ya ce zai cuci wani. In ma ka ce aka cuci wani, to OKX dama sun riga sun datse damar shige da fice na account ɗinka, sai su ba wa wanda aka cuta su bi masa haƙƙinsa. A ƙarshe dai, da zarar kuka ga wannan launin wajen, wannan wajen ya sauya zuwa launin baƙi, to hakan yana nufin cewa shi wannan wanda muka siyar da dala ɗin tuni ya riga ya turo mana da kuɗin cikin banki. Sai dai kafin mu fara sakar masa dala ɗin, sai mun fara zuwa mun tabbatar da cewa kuɗin ya shigo bankin mu. Mu tabbatar da cewa kuɗin ya riga ya shigo bankin mu kuma iya adadin da aka faɗa da sahihancin tabbatarwa, sannan ne za mu sakar masa da dalar. Idan aka samu akasin haka, kar mu danna. Idan kuma muka sake muka sakar masa dala bayan kuɗin kuma bai shigo account ɗinmu ba, to an samu matsala. Kusan mutum kai ne za ka kasance mai asara, saboda ka riga ka yi saka mai dala kuma kuɗin bai shigo account ɗinka ba. Shi yasa mafi shawara ku yi amfani da bankunan da suke saurin alert ɗinsu yake saurin sauka. To yanzu dai bayan mun tabbatar da cewa kuɗin ya shiga, sai ku taɓa nan inda aka sanya release crypto. OKX za su ƙara kwaɗaitar da mu cewa mu tabbatar fa da cewa fa kuɗinmu ya riga ya shiga asusunmu kafin mu danna release ɗin. Sannan kuma sun ce kar mu dogara kaɗai da shaidar da shi mai siyan dala ɗin ya bamu muka gani a zahiri, ko ya turo mana wani a screenshot ko wani abu ya ce gashi, a'a, sai mun tabbatar ya shiga ɗin da gaske, mun ga sun ƙaru akan asalin kuɗin da muke da su a baya. To a taƙaice dai yanzu mun tabbatar kuɗin ya shiga, to sai mu rubuta adadin kuɗin da muka ga ya shigo, 3,700 cif cif, kuma mun ga ya shigo ne daga wajen Ismail Ahmad Muhammad. Bayan mun rubuta, sai mu danna confirm. Automatically OKX za su tura wa Ismail USD ɗinsa ƙwara 5. Shikenan yanzu alhamdulillah. A ƙarshe, wanda bai kammala oda ɗinsa ba, ma'ana ya fara oda ɗin sai ƙaddararsa ya fita, ko kuma shi wanda zai turo masa da kuɗin bai turo masa ba sai ya fita daga app ɗin na OKX. To idan ya dawo yana so ya koma wajen oda ɗin, kuma bayan ya shiga app ɗin na OKX ya ga bai da shi nan ba, to idan yana so ya koma asalin inda ya fara oda ɗin domin ya ci gaba, zai iya taɓa wajen notification ɗin nan kamar yadda muka nuna a wancan bidiyon.
Ko kuma kai tsaye za ku koma wajen P2P trading ɗin, sai ku shiga wajen order, nan wajen da aka sanya order, za ku ga jeren giyar order ɗin da kuka fara a nan ba ku gama ba, ma'ana suna pending. Sannan a nan kuma za ku ga jeren giyar order ɗin da kun kammala successfully. To don haka sai ku taɓa wajen da take jeren giyar inda order kuka fara ba ku kammala ba domin ku ɗora daga inda kuka tsaya. Alhamdulillah, Core Miners dai mun kammala cika muku alkawari da muka ɗauka na cewa za mu muku rakiya har zuwa bankunan ku inda za ku cire kuɗaɗen ku. To sai dai wasu suna neman buƙatar a yi musu bidiyo akan yadda za su buɗe mobile app kamar na Opay, PalmPay, Kuda Bank da sauransu. To abin tambaya, idan akwai masu buƙatar haka sun kai adadin da ya kamata a yi bidiyo, sai ku sanar mana a comment section. Sannan batun exchanges da wasunku suke so a yi musu bidiyo a kai. Mun zaɓi OKX ne duba da ita ce aka fi kaɗawa ƙuri'a, aka fi zaɓar ta. To abin tambaya, shin OKX ɗin ta wadatar ko kuwa a sake nuni akan wata exchanger ɗin daga cikin waɗanda kuka zaɓa? Sai mun ji daga gare ku. Don Allah a daure wajen share na wannan bidiyon ga 'yan uwa waɗanda suka yi mining ko musamman wanda suke da buƙatar abin da muka tattauna a cikin bidiyon.